Halin sahabbai abin koyi. Sayyidina Abdullahi ɗan Umar, Allah ƙara musu yarda. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, sunaye mafi soyuwa a wajen Allah, Abdullahi da Abdurrahman. Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara musu yarda, da shi da mahaifinsa, ya kasance yana girmama malamansa. Wata rana Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ya je ƙofar gidan Sayyidina Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, ya jira shi ya fito, sai ya je kama raƙumin Sayyidina Zaid bin Thabit ya durƙusar da shi. Sayyidina Zaid bin Thabit ya hau kan raƙuminsa. Sai Sayyidina Zaid bin Thabit ya ce, ya kai Abdullahi, me yasa kake haka? Me yasa ka mun haka? Kai fa ka kasance kana daga cikin ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce, haka aka koyar da ni in girmama malamaina. Daga nan Sayyidina Zaid ya ce, ya Abdullah, na ga hannunka. Sai Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya miƙa masa hannu. Sai Sayyidina Zaid ya kama hannun Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya sumbata, ma'ana ya kisin na hannun shi. Sai Sayyidina Zaid ya ce, sai Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce, ya kai Zaid, me yasa ka yi haka? Me yasa ka mun haka? Sai Sayyidina Zaid bin Thabit ya ce, haka aka koyar da ni in so a duka ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa, mu girmama malamanmu waɗanda suka koyar da mu alkhairi. Kuma aka yi sharing wannan bidiyo saboda sauran ‘yan uwa su saurara da Allah zai amfane su. Sannan ka mana subscribe, ka danna alaman ƙararrawa in farkon shigowanka kenan, saboda nan gaba ka samu sabbin bidiyoyi da za mu ɗaura. Allah ya sa wannan abu ya amfane mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.